Abin da yake faruwa, kana ji na, akwai wani mazaje ne mun dan yi tafiya da shi, na dan ja su mu je irin harka dai, tun da yanzu lokaci ne na siyasa, kuma kowa ya baza komarsa domin me ya tsira da mutuncinsa. So mun je mun ɗan yi harkokin arziki har an samu abin arziki. So na yi musu alherin yadda ya kamata kuma iya adalci, wanda ni a matsayina na wanda na yi rayuwa a cikin 'yan Kannywood sama da shekara 15 da suka wuce, babu wanda ya taɓa kwatanta min kwatankwacin irin wannan adalcin da ni na cewa na ƙasa da ni. Saboda duk inda na je da mutum, in na ɗauke ka ko gurin babba ne ko wani waye, zan yi ƙoƙari in introducing ɗinka, kuma ba zan je da kai a matsayin cewar na je da kai a matsayin yaro na ba ne. Zan je da kai a matsayin abokin sana'ata, saboda in wani abu ya zo a tare a rufa juna asiri. Da alherin da ya samu kuma Allah ya ba da sa'a a kai. So mun yi wannan da wani gaye ana kiransa Mazaje, ɗan Kaduna ne. So gayen ya san mu'amala na da Sarkin Waƙa abu ne mai ƙarfi wanda muna da mutunci da juna. To ka san tsakanin ɗan adam da ɗan adam, misali, ka san ni zan iya zuwa in yi magana ka a wani waje, kai ma za ka iya zuwa a wani wajen kaitawa, ban sani ba. Allah Musa wuru. So mun yi faɗa yaron an ba da kuɗi ne da za mu yi aiki na wani ɗan siyasa. So sai ya zo ya nuna zalamar sa saboda ba mu yi aikin ba. Ni a ƙa'ida duk wanda ya bani aiki, nakan ba kafin in fara cin kuɗin nakan yi budget in ga nawa ne aikin zai costing, nawa za mu kashe. Duk da mun je da su wani gari, ba ma gari na ba, na Kano kenan, mun samo abin alheri, ban musu ƙauro ba, na raba musu, kusan na ba su 250,000 50. Mun yi abubuwa. So sai na ga suna da kuɗi a hannunsu, kuma mun zo na kama musu hotel a Kano, ba abinci suke siya ba, ba kuma kuɗi suke kashewa ba, ba kuɗin hotel suka biya ba. Sai na ce wannan kuɗin da muka samu na siyasa mu bari in muka je muka yi wanda ya ba mu aikin nan, muka yi masa aiki, muka ga abin da ya rage, sai mu zo mu kasafta a junanmu, mu sharing kowa ya samu. Yawa mun je an ba mu miliyan 1 ne. Da aka ba mu miliyan 1, dama ni already sun sani. Na je na nuna mubaya'a zan taimake su, ni ma zan yi ƙoƙari in yaɗa manufofinsu na alkhairi. So muna da wannan alaƙa, sai ya zamanto na cewa shi wannan ɗin ba za mu taɓa kuɗi ba, saboda ka san irin waɗannan abubuwan ka fito daga gidan babba ma akwai waɗanda su ma za ka ɗan kasafta ka ɗan san musu. Mun riga duk mun saba da irin waɗannan. Na cire a gurin na ɗan sassan wa waɗanda zan san wa, na ce raguwar mu saka a account, tunda muna da wasu kuɗin a aljihunmu, in mun zo mun yi aiki sai mu a'a shi sai dai a fasa kuɗin kowa a bashi rabansa. Sai na ce to hana ni mun taɓa harka da kai, ka zo na cinye maka kuɗi, ko mun je da kai wajen wani misali an ba da, na taɓa ɗaukan su ma muka je aiki wani gari, aka ba da, aka zo bayan mun dawo daga aikin, wanda muka je ce ya gaji ba zai ga kowa ba, saboda haka ba zai iya ba mu wani abu. Na matsa lalle lalle su ɗin dai da na kira domin su zo su samu, ko ni ba zai sallame ni ba, da Allah su ya sallame su. Kuma cikin ikon Allah na matsa masa saboda yana ganin mutunci na, sai da ya musu taranzuwa. Sai na ce to ai babu rashin yadda tsakanina da kai, bai kamata kai haka. To muna fama hira da shi ne a cikin hotel, ni da shi ne a ɗakin. Sai na ce na san kana tafiya da Naziru Sarkin Waƙa misali, ya jajja ka, na ga kuna abubuwa, ba na jin ya taɓa zuwa gurin wani babba ya jawo ka irin haka ya ce zo ka je ga ka gashi ku gaisa. Za a je abin da aka samu an samu dai, na san zai yi iya adalcinsa, inda na san adali ne zai muku alheri. Sai na ce to amma ya za a yi ni na nemo tafiya, Mazaje, baka taɓa kawo min business na duk tun da nake da kai, baka taɓa nemo naira business na 10,000 ka ce min za ka ci bakwai ma ni ka bani uku ba. Abin ne aka tura masa, saboda haka ni zan tura maka da duk full details ɗin abubuwan da ya faru a WhatsApp. Duka ina da recording ɗin da shi recording ɗin da ya fara jan wannan abun, maganar da muka yi ne a hotel. Daga ni sai mazajen, sai ya recording ɗinta sai tura Naziru Sarkin Waƙa. Saboda na ce Naziru Sarkin Waƙa 50,000 yaban da muka je tafiya a ce. Amma baka ji na ɗaga hankali ko na nuna masa rashin yadda ko na fito midiya na yi wani abu ba. So dan me ni zaka ɗaga min hankali? Ashe gayan ya yi rikodin ɗina sai ya tura wani yaron Naziru Sarkin Waƙa, Sani Mai Iyali. Shi kuma Naziru Sarkin Waƙa kawai sai ya ce ai ya ji me na ce. Ƙarshe dama abin da na je ina mai kenan, sai na ce Allah sarki, to an zo inda nake so a fahimci rayuwar nan kenan. Na ce Naziru, ni ban ɗauke ka mutumin banza ba, kuma ban ce kai mutumin banza ba ne. Ita arziki da kake gani Allah ne yake wa kowa, amma wani baka san baiwarsa ba, wani har ga Allah za a gan shi kaskantacce ne, amma Allah ya ɗaukaka shi fiye da wasu ma da kake gani masu arziki. Na ce ni ba na tsoron dan na yi mu'amala, kar ka yadda da abin da ni baka ji daga bakina ba, in kai min haka baka yi min adalci ba. To sai ya fara tura min maganganu, duk zan turo maka komai, everything ta WhatsApp zan turo maka kaji. Saboda haka kowanne recording ka buɗe shi one by one ka ji, in ya so da wannan ma za ka samu ma duk wannan bayanan da na gaya maka, za ka ƙara ji the same thing abin da na maimaita a ciki.
To amma an ji kai martanin cewa Gawuna ba Allah bane, ba abin da ya isa ya yi maka.
Wannan ka san me na ɗauke shi? Fushin zuciya ne, raina ne ya ɓaci a lokacin, saboda ya ina ganin a shi Nazirin ne mun magana, ya ce ya za a yi kun je kun karɓi kuɗi a gurin Gawuna misali in yanzu ya sai na ce masa kaga ni fa na yi siyasa ma ta aƙida shekara 10 har na fita daga Kwankwasiya ba wanda ya taɓa ban naira miliyan 1.